الله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العزيز الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Laraba don ci gaba da karatun littafin Fafirru ilallah, wallafar Sheikh Abidar Alkalamuni hafizahullahu ta'ala. Za mu tashi alfasul Thani, adabu du'a, ladibban addu'a, shafi 135. Ja fi tuhfati dhakirin ma mukhtasaruhu. Ya zo a cikin littafin da ake kira da Tuhfatu Dhakirin, abinda za mu kawo shi a taƙaice. Ladibban addu'a. Malaci akaduha tajannubul haram. Daga cikin mafi ƙarfi ko mafi ƙarfin ladabi na addu'a shine nisantar haram. Ina ga mun yi wannan bayanin ko? Ma'akalan wa mashraban wa malbasan, abinda mutum zai ci ya tabbatar halal ne, wa mashraban da abinda zai sha, wa malbasan da suturar da zai sa, da kuma koma menene. Amma dai wannan sun fi hatsari. Da ci da sha da sa sutura ya fi hatsari a ce haram ne, domin suna da alaƙa da rayuwar jikinka, gangan jikinka. Amma duk wani abu da za ka yi amfani da shi na haram yana da tasiri. Yasa malamai suke cewa da Allah ce innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim nar wa sayaslawna sa'ira. Da Allah ce masu cin dukiyar marayu da zalunci. To sai ma malamai suke cewa Allah ya ambaci ci saboda shine amfani na gaba-gaba game da wajen mutum. In mutum ya samu dukiya, to abu na farko da ke fara tunani da dukiya shine ci. Amma akwai abin da ba ci ba. In mutum ya kwashi dukiyar maraya ya gina gida, ai bai ci ba ko? To shi bai shiga cikin ina ladina yakuluna ba, ya shiga. Kada wani ya ce a to ai ci aka ce, ni ko ban ci ba gida na gina, ko kuma ban ci ba mota na siya. An gane ko? Ko ban ci ba fili na siya. A'a, abin da ya sa aka ambaci ci saboda shine amfani na kusa kusa. So amma da cin da rashin cin, duk dai kuɗin da suka shigo hannun mutum ba ta hanyar halal ba, ko sarƙa ya da su, ko masallaci ya gina, sunan shi ya ci haram. Saboda haka amma ambaci ci ne saboda shi ne ya fi sa mutum kila ya tunanin bari ya nemi kuɗi. To dole mutum ya nisanci haram. Bala ce kad taqaddama al-kalamu an hadhihi an-nuqta li Ibn al-Qayyim rahimahullah. Wannan ba magana game da wannan nuqta din ya gabata lokacin da malika mana maganar Ibn al-Qayyim, yana maganar abubuwan da suke hana amsar addu'a, mawane ko abin da suke sa kai addu'a ko mutum ya addu'a a kyamsa. Ibn al-Qayyim ya ambaci hadisin manzo Allah sallallahu da yake cewa wa mat'amuhu haramun wa mashrabuhu haram ko fa anna yustajabu lidhalik fa aghna an ati biha min tuhfati dhakirin. To wancan ya wadatar, ba sai na kawo shi daga wannan littafi na Tuhfatu Dhakirin ba. Na biyu, al-ikhlasu lillahi ta'ala, ikhlasi ga Allah wajen addu'a. Li qawlihi ta'ala fad'u Allah mukhlisina lahu ad-din. Ku kira Allah kuna mai tsantsa, kuna mai kadaita shi da addinin ku gaba ɗaya ko da ibada ku gaba ɗaya.
So addu'a tana buƙatar ikhlas. Ma'ana ikhlasi ya zama Allah kaɗai kake kira, baka haɗa shi da wani, baka kiran Allah ka kira wani. Sannan zuciyarka da Allah kaɗai ta rataya, baka jin cewa akwai wani wanda zai iya baka in ba Allah ba, shine ikhlas. Na uku, taqdimu amalin salih, gabatar da aiki na ƙwarai. Mana daga cikin abin da yake ladabin mai addu'a ya zama akwai dan wani aiki na ƙwarai da kai, sai kai tawassuli ko. Yadullu ala zalika hadithu thalatha alladhina intabaqat alaihim as-sakhra. Abin da ke nuni akan ladabban mustahabbancin in zaka yi addu'a ko kuma yana cin ladabin addu'a ka gabatar da wani aiki. Hadisin mutane uku da manzo ya ba da labari wanda falalan dutse ya rufe su a cikin kogo, suna cikin kogo, dutse ya zo ya murgino daga sama ya rufe ƙofar kogon, kama fi sahihaini, kamar yadda zuwa Bukhari da Muslim wa ghairihima da wani sunsu. Fa inna nabiyya sallallahu alaihi wasallam haka anhu, manzala ya hakaito mana labarin su, annahum tawassala kullu wahidin minhum bi a'zami a'malihi, kowane ɗaya daga cikin su yayi tawassuli da aikinsa mafi girma, allati amilaha lillah azza wa jalla, wanda yayi saboda Allah. Fastajaba Allahu du'a'ahum, sai Allah ya amshi addu'ar su, wartafa'at anhum as-sakhra, kuma wannan dutsen ya ainihin ya ringime, ya ainihin buɗe ƙofar suka fita. Wa kana zalika bi hikayati sallallahu alaihi wasallam li ummatihi sunna. To wannan ya zama sunna ne saboda manzala ya hakaito ma al'ummarsa. Da abin manzala ya ba da labari, to in abu mai kyau ne kaman yana ba mu labari ne don mu koyi. Ma'ana zalika anna idza qumta marratan bi amali tazunnu annahu maqbulun inda Allah ta'ala. Abin nufi in kayi wani aiki da kake zaton aikin amsashe ne wajen Allah, fa yumkinuka an taqul, to zai yi kace zaka iya cewa Allahumma in kunta ta'lam anna hadha al'amal, ya Allah in ka san cewa wannan aiki da ne ranar kaza ga watan kaza, ka buka'in marra min khashyatillah, kama ce wata rana kayi kuka dan tsoron Allah. Kaga wannan babban abu ne ko? Allah taimaki mutum ce ya taɓa yin kuka ko so ɗaya ko so biyu, ba komai yasa ya kukan ba, asara yi ba, ba mutuwa aka mai ba, ya tuna Allah ne kawai da girmansa da tsoron Allah ya kama shi yi kuka. To zaka iya tawassuli da wannan. Aw i'anati muhtajin, ko kuma taimakon wani mabukaci, wani ya zo gurinka cikin buƙata ka taimaka masa. Aw tafriji kurbatin, ko kuma ka yaye ma wani damuwa, kuma ka tabbatar khalisan liwajhika, na yi shi ne dan tsantsa da neman yardarka, fa farrij anni ma ana fihi, ka ainihin yaye min abin da nake ciki. Wayannan mutane guda uku kamar yadda hadisin Yesu ya zo a Bukhari da Muslim, mutane uku ne suna cikin tafiya, sai ko yamma ta musu ko kuma za su huta, sai suka ce bari mu shiga wannan kogon mu kwana. Da suka shiga sai wani katon dutse ya rungimo daga sama, ya murgino, ya toshe ƙofar. Kuma wannan dutsen ba za su iya haɗuwa ba su ture shi da ƙarfinsu, ya fi ƙarfinsu. Da suka ce yanzu abinda za a yi, kowa ya tuno wani aiki ya taɓa yi na ƙwarai wanda ya tabbatar don Allah ya yi wannan aikin, ya roƙi Allah, ya yi tawassuli, ya nemi tsani, ya nemi albarkaci da wannan aikin, ya roƙi Allah. To shine kowa ya tuno aikin da ya yi. Ɗaya ya ce, ya Allah, ka san cewa ina da iyaye guda biyu tsofaffi, na kasance ba na gabatar da kowa a kansu, ina nemo abinci na dare to su nake ka fara kaiwa kafin kai mai 'ya'yana ko bayina. Irin abincin da ne da ake nemowa sai an fita an nemo, ko mun ce mai gida ya fita nemowa sai ya fita ya dawo, ana nan ana jira shi, an yi kato ana jira, ran da bai samu ba a kwana da yunwa. Ya ce to ina da al'adar in na zo iyayena nake fara kaiwa. Ya ce to akwai ran da na dawo na daɗe ban samu abin ba, abin da zan kawo gida sai da dare yayi, na dawo na samu har iyayena sun yi bacci, ni kuma ina ganin bai kamata in tashe su ba.
Na tsaya da abincin a kansu ina jira su tashi su ci. Ga yara can suna kuka, yunwa ta dame su. Na ce ai matuƙar iyayena ba su ci abincin nan ba za ku ci shi ba. Da su nake farawa, su ne gaba, don su ne suka fi falala a kaina. Har sai da suka tashi da kan suka ci abincin nan, sannan na kai ma 'ya'yana. Sai Allah in ka san dan kai na yi wannan, fa farrij anna ma nahnu fihi, ka yaye mana wannan dutsen mu samu fita. Sai dutse ya dan murgina kaɗan gwargwadon aikinsa, amma kafar da ya bayar ba za su iya fita ba. Kaga nan ana nuna mana mutum uku ne, kowa sai ya ba da gudunmawa, ba wanda zai ci balas, ba wanda zai ci banza kenan ko ba wanda zai ci arzikin wani, kowa ya kawo ainihin gudunmawarsa. Saboda haka na biyu ce to shi kuma yana da wata 'yar ammi, 'yar ɗan uwansa, 'yar ɗan uwan babansa kenan ko, ya ce mace ce kyakkyawa kuma yana son ta duniya sama da yadda yake son kowa. To wata rana sai talauci da yunwa ya dame ta, ta zo ta ce da Allah ya taimaka mata tunda ɗan uwanta ne. Ya ce a shi ba zai taimaka mata ba, in tana so ya taimaka mata sai dai ta ba shi dama ya lalata da ita, in ya so sai ya ba ta abin da take so. Ce gaskiya ba zan iya ba, inda za ka taimaka min a matsayin ɗan uwa ka taimaka. Ya ce shi kuma ba zai bayar ba. Ta tafi. Da talauci yayi talauci, buƙata ta yi buƙata, ta ga yunwa za ta kashe ta, sai ta dawo ta miƙa wuya. Allah kiyaye mu. An ce a wannan zamanin ma akan samu mata da suke kawo wannan hikayar cewa talauci ya sa sun miƙa kansu. Amma kamata ya su yi haƙuri, kada talauci ya kai su ga haka. Saboda kada ta zo ya kulle ƙofa a matsayin sai ya biya buƙata ma zai bata abin da zai bata. Da yake bayar Allah ce, duk da shaidan ya zugo ta, amma har yanzu tana jin tsoro. Har ya gama komai ya sisita, sai ce ittaqillaha wala tafuddal khatama illa bi haqqihi. Sai ka ji tsoron Allah bawan Allah, kada ka ainihin bare ko ka buɗe wannan zoben da yake kulle, abin da yake kulle kada ka buɗe shi sai da haƙƙinsa. Ka ji tsoron Allah. Wannan kalmar ta ka ji tsoron Allah sai ta ratsa zuciyarsa, sai ya ji tsoron Allah ya kama shi. Bayan ya samu dama, bai tsoron kowa, bai tsoron turan asiri, ya kulle ƙofa, amma ka ji tsoron Allah nan sai ta shiga zuciyarsa, sai ya fasa, sai ya ɗauki dukiyar kuma ya bata. Ya ce Allah in ka san saboda kai na yi wannan, ka san barin saɓon Allah don Allah shi ma ibada ne ko? Duk sanda mutum ya samu damar ya saba ma Allah, ya zama ba tsoron kowa ya ji ba, ba kunya kowa ya ji ba, a tsoron Allah sai ya halatto shi, sai bar wannan abin saboda Allah, to ne shi ma za a ba shi lada. Sai ce Allah in ka san dan kai na yi wannan abin, ya Allah ne ma ka yaye mana, fa farrij anna ma nahnu fi, ka yaye mana abin da muke ciki. Manzala ce sai ta ƙara buɗewa, amma har yanzu dai da saura. To sai na uku ya ce ya Allah ka san cewa ni mai kuɗi ne, akwai sanda wani ya zo min aiki, bayan ya gama aiki sai na bashi ladar aikin shi, sai ya ce dan wannan zaka bani, ni ba zan amsa ba, in ba za ka ƙara ba kaga tafiyarta. Kafin ce wata abu ya tafiyarsa. Sai bayan wata rana abin da ya bari ni kuma sai na aje, sai na sai mai dabba da wannan abin, ina mai kiwonsa. Kafin ya dawo wannan ainihin kuɗin nasa na kwadago ya bunƙasa, ya zama raƙuma da shanu da bayi. Ni ko ban taɓa komai ba. Wata rana ya dawo ya ce, ya bawan Allah, yanzu imani bai zo maka ba, ba za ka biya ni kuɗin da na ma aiki ba shekaru, ka manta ko? Ya lissafa mai shekarun, na taɓa ma aiki baka biya ni. Ya ce ban manta ba, zo mu je ka ansa kayanka. Ya ce kaga shanun da kake gani garke guda da raƙuman nan har da bawan da yake kiwon su duk kayanka ne. Ce malam ba na zo kamar isgilanci ba ne, na zo ka bani kuɗin kwadago za ka ce mun da. Ya ce kayanka ne ka kwasa, kana ganin da wasa ne ka jarraba. Ya ce ya kwashi kayan nan ya tafiye shi, ko ƙwaya ɗaya bai bari ba, ina ganin shi har ya kule. Ce Allah in dan kai ne wannan ka yaye mana abin da muke ciki. Nan take dutse ya ainihin abin nan gangare. To kaga wannan misali ne manzo Allah ya ba mu. Amma me ya kai ga haka shine aiki ne na kware kuma dan Allah suka yi shi. Ka san yin aiki da kake da tabbas dan Allah kai yana da wahala fa. Sai dai sa rai, sai dai zato mai rinjaye. Wannan shi ake kira da khabi'a, ajiya maganin wata rana kenan.
Suna cewa liyakun inda ahadukum, liyakun li ahadikum inda Allah khabi'a. Kowa ya tabbatar cewa yana da ajiya da yayi a gurin Allah. Miyan ajiya shine wani aikin alkhairi da kai da kake da zato ko kuma kake da yaƙinin cewa duk duniya ba wanda ya san kayi shi sai Allah. Kaga yanzu wannan ba maganar riya ko? Don ba wanda ya sani. Matarka ma bata san kayi ba, ba wanda ya sani duk duniya. Kuma ka san da kai shi din kana jin cewa dan Allah kake yin sa, kuma haka gama aikin ainihin niyyarka bata canza ba, to wannan shine ake ce ma ajiya. Duk lokacin da wani abu ya faɗo maka, to irin wannan aikin zaka hararo ka ainihin yi tawassuli da shi. Insha Allah, in dai dan Allah kai, Allah zai amshi bukatarka. Shine khabi'a. Shi yasa wata ranar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tambayi Bilal cewa ya Bilal, na ji sautin takalminka a aljanna, na ganka a aljanna, har ma ka ce gashi in ka wuce na ji ƙarar takalminka. To wani aiki kai ne ka fata cewa ya kai ka aljanna tun da ka musulunta? Kowa ya san Bilal ai ko? Bilal san da ya musulunta an mai azaba, azabar da ta tsananta, ba kowa aka mai irinta ba. Kaga kila galiban aka ce me zai kai Bilal aljanna, wani zai cewa haƙurin da yayi wajen azabtarwa da aka ya daure ma azaba har ya ci nasara akan masu mai azaba. To amma manzo Allah ya san wannan, inda wanda ne manzo Allah ba zai tambaye shi ba ko? Shi ma Bilal bai ambaci wannan ba, saboda aiki ne na zahiri, duk duniya ta sani. Sai Bilal ya ambaci wata ibada, ba wata ibada bace a ganin mu, amma da yake ba wanda ya san yana yi. Sai ce yana tunanin akwai wata al'ada da yake da ita, duk sanda ya alwala to sai ya yi sallah, ko da rana ko da daddare. Yana ganin wannan shi yasa Allah ya gafarta mai sa shi aljanna, saboda sirrin ibada ce ta sirri. To ibadar sirri tana da matsayi a wajen Allah. Mutum ya iya bakin ƙoƙarin sa ya ga a rayuwarsa yana da wasu ibadoji na sirri da yake, kada ya zama aikinka a bayyane yake. Akwai ayyukan da dole ka bayyana, akwai ayyukan da dole ka bayyana saboda bayan da kai za ka yi so, amma kuma ka yi iya bakin ƙoƙari ka dinga ɓoye wasu ibadun naka. Kuma kai Allah ya taimake kai ibada ba wanda ya sani, to babu ganganci da sakarci mutum ya bauta ma Allah a ɓoye kuma ya zo yana ba da labari. Ko da sanda kake ba da labarin ba wai riya bace, wani dalili ne sa, to amma suka ce aikin yana rage daraja a wajen Allah. Da mutane sun sani to ya rage daraja, amma kimar aiki ya zama da kai sai Allah. In saraka ce daga kai sai wanda ka ba, shi wannan dole shi ya sani ko? Daga kai sai wanda ka ba. In wani ma zai ji labari to ya ji labari a bakin shi, amma ba a bakin ka ba. An gane ko? Allah samu dace. Galiban wani sai mutum ya bar duniya, zaka ga wanda yake ma alkhairi suke bayyana. Wani ce ai ni ma ya mun kaza, wani ce ni ma ya mun kaza. Bayan wani bawan Allah ya rasu a makabarta, wani ke cewa tsohon soja yana son fensho, sai duk wata in ya shi fensho sai ya bani wani abu. Wani makocinsa ne. Kaga wannan banda shi ya faɗa ba wanda ya sani. To in Allah ya ma mutum wadata, ya dinga sarƙar sirri ko azumin sirri. A ce kana azumi amma ba wanda ya san kana yi. Irin azumin nafilan nan kaga daga cikin falalar azumi ko shine zaka kai azumi ka sha ruwa ba wanda ya sani. In ma irin an kawo abinci za ba a san yawan tambaya. In aka kawo abinci kaga mutum bai ci, ce azumi kake, ai wasu cika karambani ko ya ce ba zai ci ba shikenan ba. Malam hala yau Alhamis azumi kake kenan. Zaka in ya ce ba azumi yake ba kaga sa ka sa yayi ƙarya ko? In ka ce in ya ce azumi yake kuma to ka dan kawo mai matsala, kila ya dan ji daɗi, oh an gane ina azumi, to ka dan mu ya kushi wannan azumin nashi. In ya ma shiru kuma kila ka ce ya ma wulakanci, ka mai magana ya banza da kai. An kawo abinci ga mutum ya ki ci, wani yakan yi yan dabaru ba zai ce muku azumi yake ba. Zo ka ce to bismillah bismillah, eh muna nan zuwa, saboda bai so ya ce azumi yake. To in ka ga mutum sai ka ƙyale shi, ko da ka gane azumin ne ba sai ka ce azumi kake ba, saboda kada ka sa ibada shi daga sirri ta zama mene, ta zama a bayyane ko. Alwudu, daga cikin ladubban addu'a akwai alwala. Wa qad saha annahu sallallahu alaihi wasallam lamma sallama alaihi ba'd ashabihi, ba'd as-sahaba. Ya inganta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin da wasu sahabbai suka mai sallama, ko wanda cikin sahabbai mai sallama bai amsa ba, tayammama min jidaril ha'id, Sai da ya alwala daga ainihin katangar wani lambu da aka kewaye. Sun marar da alaihi, sannan ya bashi amsa. Duk da wannan ba wajibi ne, amma yana so ya ambaci sunan Allah akan siffa mafi kamala ko? Wa kana hadha fi mujarrad radd salam, idan wannan manzala ya ce mama dan kawai ya amsa sallama, fa kaifa bi dhikrillahi subhanahu, to yaya wajen ambatan Allah? Fa innahu aula bi dhalika, wannan shi ya fi cancanta. So son samu ne duk sanda zaka yi addu'a ya zama kana da mene, kana da alwala. Ba wajibi ba ne, amma dai ladabi ne. Wa akhraja Abu Dawud min hadith Ibn Abbas anhu sallallahu alaihi wasallam. Abu Dawud ya rawaito ta hanyar Ibn Abbas, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce karihtu an adhkura Allah ala illa ala tuhur, na kyamaci kada in ambaci sunan Allah face ina kan tsarki. Wasahu Ibn Khuzaima wasahu al-Albani fi sahih sunan Abi Dawud wa du'a dhikr. Ibn Khuzaima ya rawaito, ya inganta wannan hadisi. Haka Sheikh Nasiruddin Al-Albani shi ma ya inganta shi littafin shi sahih sunan Abi Dawud. Malai ce wa du'a'u dhikrun, shi ma addu'a zikiri ne. Sadaka yana da kyau ya zama kai alwala. Istiqbalul qibla, daga cikin ladubban addu'a akwai fuskantar alqibla. Wa qad istaqbalaha sallallahu alaihi wasallam fi du'a'ihi fi ghairi mawtin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fuskanci alqibla a cikin addu'o'in shi ba guri ɗaya ba, kama fi yawmi badrin, kamar ranar yaƙin Badar. Akhrajahu Muslim wa ghayruhu. Imam Muslim ya rawaito wannan. Randa ana gobe za a yi yaƙin Badar, manzo Allah ya yi sallah ƙarƙashin wata bishiya, ya kalli alƙibla ya yi addu'a. Haka washe gari ma bayan an Daidaita Sahu. So wannan mustahabbi ne, amma kuma ya halatta mutum ya addu'a ko da bai kalli alƙibla din ba. Imam Bukhari ya yi babu du'a ghairu mustaqbil qibla, ya yi ce babin addu'a a lokacin da ba a kallon alƙibla. Sanda manzo Allah yana huɗu ba, wani ya shigo ya ce a roƙa mana Allah, Allah ya kawo ruwa. Kaga manzo Allah yana kallon, ya jiya malƙibla bayani ko, tunda yana huɗu ba ne. A haka ya roƙi Allah ba tare da ya ce to a juya a kalli gabas ba. An gane ko? So manzo Allah ya addu'ar roƙar ruwa ya tabbata in za a yi sallar roƙar ruwa ne, za a je filin idi a yi sallar roƙar ruwa, to a nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan juya ko kuma ya juya ya kalli alƙibla kafin ya addu'a. An gane? Amma a masallaci kuma da ya zo bai kalli alƙiblan. So in mutum akwai damar ya kalli alƙiblan, yana da kyau kallon alƙibla ɗin. As-salatu, sai yin sallah, kama sai ya ti insha Allah ta'ala inda al-kalami an salatil haja. In za ka yi addu'a, in san samu ne, in lokacin ba lokacin hani ba ne, to kai raka'a biyu, sai kuma ka zauna ka ci gaba da roƙon Allah, kamar yadda zai zo insha Allah inda al-kalami an salatil haja. Mana ce sanda za mu magana akan sallar da ake cewa mata sallar haja. As-sana'u ala Allah ta'ala, sai kuma yabon Allah maɗaukaki. Wannan yana da matuƙar muhimmanci. Yabon Allah yana sa Allah ya anshi addu'ar mutum. Allah yana son yabo. Manzala ce ma ahadun ahabba ilayhi ath-thana'u min Allah, lidhalika athna ala nafsi. Ba wanda yake son yabo kamar Allah. Shi yasa ya yabi kansa kuma ya ce a yabe shi. So abin da yasa ya yabi kansa, ya san ba ma wanda zai iya yaban shi kamar yadda yake, kamar yadda ya cancanta. So daga ka yabi Allah yana da muhimmanci. In an ce yabi Allah, ka ambaci sunayensa. Zikiri gaba ɗayan shi ambatan yaban Allah ne. Ko cikin mutane akwai waɗanda in aka yabe su ba sai ya roƙe su ba ko? Inda ka yabe shi sai ya baka. To Allah subhanahu wataala shine ajwadul ajwadin, yafi masu kyauta kyauta. Shi ma da ka yabe shi sai ya baka. Sai dai in ka roƙa wannan ƙari. Yasa mun kula da Fatiha, za mu ga Fatiha ta ƙunshi addu'a, amma kafin addu'ar sai da aka yabi Allah ko? Yasa Allah yakan ce, manzo Allah ya ce mana idza qala al-abdu alhamdulillahi rabbil alamin. Idan zaka yi sallah ka ce alhamdulillahi rabbil alamin, Allah yana baka amsa. Sai Allah ya ce hamidani abdi, bawana ya gode mu. In ka ce arrahmanir rahim, sai Allah ya ce athna alayya abdi, bawana ya yabe ni.
In ka ce maliki yawmiddin, sai Allah ya ce majjadani abdi, bawana ya girmama ni. Kaga duk wannan yabo ne ko? Da yabo da girmama duk yabo ne. In ka ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, sai Allah ce to wannan tsakanin da bawana ne, hadha baini wa baina abdi. Sai ce wa li abdi ma sa'ala. Tunda bawana yayi wannan muqaddimar, to duk abin da bawana ya roƙa zan bashi. Saboda kaya ce alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Yanzu ka nemi a buɗe ma ƙofa kenan. So an buɗe ƙofa, me kake buƙata? To saboda rahama ta Allah, tunda ka iso inda in ka roƙa za a baka, sai ya zaba ma addu'a mafi muhimmanci. Saboda kada a baka kai kama kama ko kuma ka roki abin da bai fi muhimmanci ba, sai Allah ya zaba ma addu'a shine ihdinas siratal. Wannan ita ce addu'ar da ka buƙata. To sai Allah ya zaba ma ita a lokacin da yake amsar addu'a. Isa sanda zaka ce ihdinas siratal mustaqim, ka san me kake cewa. Addu'a kake yi mai girma, addu'ar da babu addu'a mafi girma wadda ka fi buƙata kamar ita. So ya kamata mutum ya halatto da zuciyarsa wajen wannan addu'a mai girma, don in Allah ya amsa shi kenan ka ci nasara. Allah sa mu ci nasara. So akwai lafuza da suka za mu karanta wasu nan gaba wanda sun ƙunshi yaban Allah kafin a fara addu'a. As-salatu ala nabiyhi sallallahu alaihi wasallam, sai kuma yi ma annabi salati. Wali salli ala nabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzala ce mutum ya ma Allah ya ma annabi salati. Na tara bastu yadaihi, ya shimfida hannayensa, wa raf'uha hadwa mankibaihi, sai ya daga hannayen daura da kafadarsa hakaza. In ya ga dama ma ya haka. Manzala sallallahu alaihi wasallam sanda zai addu'a roƙar ruwa, an ce ya daga hannayensa hatta yura bayadu ibtaihi, ha ana kallon hasken hamatansa. Kaga in yi haka ai ba za a ga hasken shi ko in yi haka ba za a gani ba, amma da kaga haka yi. Li kauli Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha hayyun karimun yastahi idha rafa'a ar-rajulu yadayhi ilayhi an yaruddahuma kha'ibatayn. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allaha hayyun karimun, Allah mai kunya ne, karim mai karamci ne. Saboda kunyarsa da karamcinsa, yastahi idza rafa'a ar-rajul yadayhi, Allah na jin kunya ce ga wani mutum nan. Ar-rajul ba nufin laysa lahu mafhum, da namiji da mace duk sun shiga ko ana mace namiji ne min babu taglib. To Allah yana jin kunya ce ga wani mutum ya daga hannayensa ilaihi zuwa ga Allah, an yaruddahuma kha'ibataini, ya dawo da hannayen a wofi babu komai. Allah baya haka. In dai ka roki Allah, ma khaba yawman man da'a wa rajaka. Ba a taba samun wanda ya roki Allah ko ya fatar abin da ke gurin Allah ba ya taɓe. Ko mutane masu karamci zaka ga akwai wanda ya shahara da gita, za ce ai wani in dai ka gan shi wuyar dai ku haɗu, amma in dai ka gan shi ba za ka komo gida haka ba. So Allah shine yafi kowa kyauta. Duk wani mai kyauta da ka ji labari da wanda baka ji ba, to Allah ya fi shi kyauta so ba iyaka. So Allah ba a daga hannu a roƙi Allah kuma hannun ya dawo babu komai. To yasa in ka daga hannu shi ma ladabi ne. Akhrajahu Abu Dawud wa Tirmidhi wa Ibn Hibban wal Hakim wa qala sayyun ala sharti ash-shaykhayn wa sahahu al-Albani. Na goma, at-ta'addub, ka ladubtu in kana ka zama mai ladabi. Da wani da an hange ka daga nesa a gane cewa kai wani ya nasu, shine at-ta'addub. Kada ka zama kana roƙon Allah ka miƙe kafa, ka yi zaman dai da a al'ada ta mutane su ce wannan zama ne na nuna isa ko na rashin ladabi. Ka zauna ka natsu, zama na sosai. Wal khushu', ka samu khushu'i. Me khushu'i? Natsuwar zuciya. Shine da an ce khasha'a shine ya natsu baya ko motsawa. To zuciyarka ta natsu kan abin da kake roƙon Allah, ya zama kana halatto makanka girman Allah. Wal maskana, da kuma nuna talauci. Ba a son ka roƙi Allah Ba ka nuna kai talaka ba ne, ka nuna talaucinka a zuciyarka ta ji haka, kuma ma in ka iya ka faɗa da baki, ce Allah ni miskinuka ne, alfaqiru ilaika, la ghina li tarfata aynin an rahmatika. Allah ni matalauci ne zuwa gare ka, banda kowa sai kai ya Allah, ba zan iya wadata daga rahamarka ba ko da kyaftawar ido. Ya Allah kai kadai nake da shi, kai kadai ne mahalicci na, amma kai kana da wasu bayin banda ni, amma ni banda kowa sai kai. Ya Allah in baka bani ba wanda zai bani, kuma ba wanda zan roƙa in ba kai ba. Ya Allah kai ka halicce ni, ya Allah kai ne mahalicci. Kamar rairace wani ya ce kamar za ka yi kuka, a kai ma kukan in zai yi ko in ba zai yi ba ne shine kamar za ka yi kuka, amma in zai yi kai kuka. To Allah yana son haka. Ina ga mun sha bayani, aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbih idha dhalla wastakan. Kofa lokacin da mutum ya fi kusa da Allah shine lokacin da ya kaskantar da kai, ya nuna talaucinsa da kasawarsa. Kai iya bakin ƙoƙarin ka kakalo wannan abin har ya zama jikinka. So lallai wannan yana sa Allah ya sha addu'a. Saboda ka ba magana cika baki, wannan tsakaninka da mutane ne in ma ya halatta, balantana mutanen ma bace ka cika musu baki ba. Sanda ka zauna gaban Allah, sanda ka zauna kana roƙon Allah, to lallai kowaye kai a lokacin ba kowa, kai ba kowa ba ne. Ko kai ne sarki, ko kai ne gwamna, ko kai ne shugaban ƙasa, to dole ka karya gadon bayanka da kanka, ka ji cewa talaka ne yake roƙon mawadaci, ƙasƙantacce ne yake roƙon mai izza. Ka ji wannan a ranka. Mai rauni ne yake roƙon mai ƙarfi da ba abin da ya gare shi. Ya ce amma ma yadullu ala ta'addub, amma abin da yake nuna ladabtaka, ladabi, ma rawahu Muslim min hadisi Ali radiyallahu anhu wa fihi, ya rawaito abin da Imam Muslim ya rawaito daga hadisin Ali, daga ciki akwai ana abduk, ana abduk, ya Allah ni bawanka ne. Sai kake cewa kai bawan Allah ne, abu ne mai kyau, Allah bawanka ne, wa anta rabbi, kai kuma mahalicci na ne, zalamtu nafsi, na zalunci kaina, wa ataraftu bi dhanbi, kuma na yadda da laifina. Kaga wannan ladabi ne ko? Wa amma ma yadullu ala al-khushu', amma abin da ke nuna ladabi, mustahabbancin khushu'i in ana addu'a, ma rawahu Ibnu Abi Shayba min qawli Muslim bin Yasar, abin da Ibnu Abi Shayba ya rawaito daga maganar Muslim bin Yasar, qala yake cewa law kuntu bayna yaday malik, law kunta bayna yaday malikin tatlubu hajatan lasarraka an takhsha lahu. Inda kana gaban wani sarki kana neman wata buƙata, to da zai burge ka a ce ka nuna kushu'i a gabansa, natsuwa kenan ko? To shi Allah kana gabansa ana son natsuwar zuciya ne, shine kushu'i. Zuciyarka ta tattara akan abin da kake nema, ba ta tunanin komai sai tunanin girman Allah da kuma rahamarsa. Wa amma ma yadullu alal maskana, amma abin da ke nuna talauci da nuna karaya, ma warada anin nabi sallallahu alaihi wasallam fi ahadith al-istisqa, abubuwan da suka zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na hadisan addu'ar roƙar ruwa. An ce manzon Allah sanda zai fita roƙar ruwa, kharaja mubtadhalan, ya fita a yamutse. Ka ga mutum a yamutse, alamun shi ba kowa ba ne ko? Hatta tafiyar da yake tafiya ce ta nuna karaya. So ba a san zaka je roƙar ruwa a yi kwalliya, ba ranar kwalliya ba ne. Wasu kayanka da suka yamutse sai ka nemo su ka sa marasa kyau, wanda sun koko idan ka ma je na sa su ko, to ranar sai ka sa su. In kana sai ka sa silifas, yela ma silifas ɗin ya kukkuɗi shi ma ka sa. Kowa ya fito haka, kai da ganin mutane kasan suna cikin wani yini. To haka manzo Allah ya fita. Aka ce manzo Allah ya fita sai ya juya rigarsa, nan ya dawo nan, qallaba rida'a, ya juya rigarsa. Duk wani alamun cewa shi ba kowa ba ne a gaban Allah kenan. Saboda haka ana son haka, ana son haka, yana cikin ladabin addu'a. Na 11, an yas'ala bi asma'illahi ta'ala al-izam al-husna. In ya tashi roƙo To ya roƙo da sunayen Allah masu girma, alhusna, mafiya kyau. Wa yadullu ala zalika qaulullahi azza wa jalla: walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Allah yana da sunaye masu kyau ko mafiya kyau, in kun tashi roƙo ku roƙe shi da su. Can da aka ce ka yabi Allah, so sunayen Allah su ne suna ɗaya daga cikin abubuwan da ake yaban Allah da su. An gane ku, sunayen Allah suna cikin abin da in ka kira su ka yaba Allah, domin duk sunan Allah yabo ne. Mu mutane ne, in ka kira sunan mu baka yabe mu ba. Idan mutum sunan shi Ibrahim, ka ce Ibrahim, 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 ko su dubu ka ce Ibrahim, baka yabe shi ba. Kai ko da sunan nashi ya ƙunshi ma'ana mai kyau, sunan shi Jamil, dan ka ce Jamil baka yabe shi ba. Ko sunan shi Hassan, dan ka ce Hassan so ba iyaka, baka yabe shi ba. Domin asalin sunan mutum alam ne. Nan ce alam mujarradin suna ne, kawai an same ne dan abin bincike shi da sauran mutane. Ko da sunan yana da ma'ana, ba wai ma'anar ake kallo aka same wannan sunan. Yanzu masu suna Hassan, na tabbata iyayensu kafin su samu suna Hassan ba su kalle shi wasu ina jaririn, bari mu gan shi, in yana da kyau mu same suna Hassan. Ba wanda yake haka, kawai Hassan Hassan shine ma'anar sunan mutum alam ne. Ma'anar alam bai ƙunshi sifa ba, ko da ya ƙunshi sifa ba ita aka kalla ka sa. Za ka ga wani ma sunan shi ya gabas ya yi yamma, ko ce wani Jamil ne, amma ka kalle shi sai ka ce kai, wannan da yan Jamil kawai Jamil. In ma yi sa ya zama Jamil a halitta, kila halayen shi ba masu kyau ne. To ko duka masu kyau ne dai bai cika ba, bai da kamala ko. To amma ka Allah shi sunan shi Ar-Rahman, to ya ƙunshi yana da sifa ta mene? Ta rahama, ko rama kuma rahamar cikakkiya wacce ba ta da iyaka kuma wadda ta shiga ko ina. Kaga Ar-Rahman suna ne kuma mene? Sifa ne. Shi kuma Jamil suna ne ma ba sifa ba ne ga wanda aka samu suna Jamil. So shi yasa shi Allah in ka kira sunan shi ka yabe shi. An gane bambancin? Yawa. Saboda daga ciki akwai kiran sunayen Allah, kamar da nace wallahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Wa qad dhakara al-mu'allif anna al-ulama qad ikhtalafu. Shi malam mai littafin Tuhfatu Dhakirin ya ce malamai sun samu saɓani fi ta'yin ismillahi al-a'zam, wajen ayyana wani suna ne cikin sunayen Allah mafi girma. Ala nahwi 40 qawlan, akwai manganu guda 40 da aka ce akwai ismullahi al-azam ko sunan Allah mafi girma. Wasu suka ce ai wannan suna ne wanda ba wanda ya san shi duk duniya, wasu bayin Allah Allah ke zaɓa ya sanar da su cikin annabawa ko kuma bayin Allah na ƙwarai ko waliyai. Yasa daga cikin tatsuniyar ƙasar Hausa ko kuma Isra'iliyat da aka rawaito, zaka ji ana cewa ai wani Allah ya sanar da shi ismullahi al-azam. Saboda shi sa zaka ga komai nashi yana tafiya yanda yake so. To haka wasu suka ce, amma wannan bai da zance ne mai rauni. Yasa ma malamai da dama ba su ambace shi ba. Wannan magana ce ta gama garin mutane cewa ba wanda ya san ismullahi al-azam. Wasu suka ce ma ba ma wannan sunan kwata-kwata, sunan Allah dukkan su ɗaya suke, duk masu girma ne, babu wani suna kware da aka ware aka ce shine ismullahil a'zam. Haka wasu suka ce. Haka dai har zuwa ƙarshen maganganu guda 40. To amma dai bari mu ambaci zancen da yafi inganci. Yace walakin arjahu ma warada fi ta'yin al-ism al-a'zam, mafi ingancin abin da ya zo wajen ayyana wani suna ne cikin sunan Allah wanda ake ce mai ismullahi al-azam, sunan Allah mai girma, mafi girma, bala ce thalathu ahadis, akwai hadisai guda uku. Zakara minha al-mu'allif matan ithnaini, mai matanin wannan littafin na Tuhfatu Dhakirin ya ambaci suna biyu, hadisai biyu. Wa zakara shari ash-Shawkani, wanda ya mawa littafin Tuhfatu Dhakirin sharhi, sai ya ambaci hadisi na uku, al-ismu thalis, suna na uku. Ga na farko nan shine Allahumma inni as'aluka bi anni ashhadu annaka anta Allah la ilaha illa anta al-ahadu as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wannan zikirin ya ƙunshi ismul lail azam. Akhrajahu Abu Dawud wa Tirmizi wa Ibn Hibban wa sahahu al-Hakim. Domin manzo Allah ya ji mai wannan addu'ar kamar yadda zai zo, wa qala sahihun ala shartihima min hadisi Abdullah bin Buraida.
An abihi. Imam al-Hakim ya ce wannan sahihi ne akan sharɗin Bukhari da Muslim. Abdullahi ibn Buraida ya rawaito shi daga babansa. Anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sami'a rajulan yaqulu Allahumma inni as'aluka zuwa ƙarshe. Manzala ya ji wani mutum yana faɗan wannan addu'a, yana cewa Allahumma inni as'aluka bi anni ashhadu an la ilaha illa anta al-ahad as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Fa qala, sai manzala ce laqad sa'alta Allah bismihi al-a'zam, ce ka roki Allah da sunan shi mafi girma, alladhi idza su'ila bihi a'ta, wanda in an roke shi da wannan sunan yakan bayar, wa idza du'iya bihi ajab, in an kira shi yana amsawa. Kaji hadisi ne ingantacce. Kaga wani zai ce ma yana da sirri shine mai ismullahi al-azam, saboda haka ka bi shi a hankali, kar yaki kai ma kana da shi gashi nan. Ka san sai su ce yawai suna da wani sirri da ba wanda ya sani, sai su taba mutane tsoro da shi ko? To gashi nan sirri ne manzo Allah ya faɗa, ismullahi al-azam. Hadisi na farko kenan ko? Hadisi na biyu, Allahumma inni as'aluka bi anna lakal hamd la ilaha illa anta al-mannan badi'us samawati wal ard ya hayyu ya qayyum ya dhal jalali wal ikram. Shi ma wannan wancan ban fassara shi ba. Allahumma inni as'aluka na farko, ya Allah ina roƙonka, bi anni ashhad, ina tawassali saboda lallai ni ina tawassali da kasancewar ni na shaida annaka anta Allah, kai ne Allah, la ilaha illa anta, babu ambata da gaskiya sai kai, al-ahadu samad, kai ne al-ahad, kai ne kai kadai a komai naka, as-samad, kai ne as-samad. Zan bayanin me samad, alladhi lam yalid wa lam yulad, wanda bai haifa ba, ba haife shi ba, wa lam yakul lahu kufuwan ahad, kuma bai da wani sa'a ko wani kini ko wani wanda yake daidai da shi ko waye ba wannan. To hadisi na biyu kuma ya ce Allahumma inni as'aluka bi anna lakal hamd, ya Allah ina roƙonka saboda kai ne kadai kake da godiya, la ilaha illa ant, babu abin bauta da gaskiya sai kai, almannan, mai baiwa. Almannan shine wanda yake ba da abin da ba a cancanta ba, shine baiwa ko? Ya baka abin da inda siya zaka ba zaka iya siya ba, ya baka abin da baka cancanta ya baka ba saboda baiwarsa. Badi'us samawati wal ard, kai ne makagin samai da kasai, kai kago su ba wani gurin ka gansu ba. Ya zal jalali wal ikram, ya mai girma da karamci, ya hayyu ya qayyum, ya wanda yake da rayuwa da kuma alqayyum wanda yake ya tsayu da kansa. Wannan hadisin, al-hadith akhrajahu Ahlus sunan al-arba, Ahlus sunan al-arba suka rawaito shi, Abu Dawud da Nasa'i da Ibn Majah da ya Tirmizi da Ibn Hibban shi ma ya rawaito shi, wa sahahu kuma ya inganta shi. Wa lafzu Ibn Majah an Anas, lafazin Ibn Majah daga Anas, qala sami'a an-nabiy sallallahu alaihi wasallam rajulan yaqul, manzo Allah ya ji wani mutum yana cewa Allahumma inni as'aluka bi anna lakal hamd la ilaha illa anta al-mannan badi'us samawati wal ard ya hayyu ya qayyum ya dhal jalali wal ikram. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam laqad da'a Allah bismihi al-a'zam. Wannan ya kira Allah da sunan shi mafi girma, alladhi idza du'iya bihi ajab, wanda in an kira Allah da wannan sunan yana amsawa, wa idza su'ila bihi a'ta, in an kira shi kuma in an roke shi yana bayarwa. To nan in mun kalli hadisin farko da hadisi na biyu za mu ga suna da bambanci ko ba su bambanci? Suna da bambanci ko? Da lafazan da suke ciki akwai inda suka yi kama, amma akwai sunayen da a can akwai shi a nan babu. Can akwai samad ko? Nan kuma babu samad, amma akwai alhayyu alqayyum. To wannan ya ruɗa wasu. Nan ce ismullahi al'azam, sunan Allah mafi girma. Farko abin da wani yake tunani suna ne ƙwaya ɗaya. To tunda suna ne ƙwaya ɗaya, to bai kamata a samu hadisai mabambanta ba ko? To wannan yasa wasu suka ce a duk sunan Allah ma mafi girma ne, ba wani ƙwaya ɗaya da zaka ce shi kaɗai ne mafi girma. So amma abin da yake shine, wallahu a'lam, sunayen Allah sun kasu gida biyu. Akwai suna wanda ma'anar shi khassa ce, ma'anar keɓantacciyar ma'ana ce, kamar al-mutakabbir, kamar al-jamil, kamar al-khaliq, kamar al-hayyi. Akwai sunaye wanda zaka samu suna da keɓantacciyar ma'ana. As-sami ya shafi ji, al-basir ya shafi mene? Gani. Akwai sunayen da kuma suna da faɗin ma'ana, ta yanda in ka kira wannan sunan To inda ka fahimci wannan sunan, to ka iya cewa duk wani sunan Allah ya shiga cikinsa, da wanda ka sani da wanda baka sani ba. To in muka kalli sunan da su zuwa hadisin nan, zamu ga dukan su sunaye ne masu faɗin ma'ana, suna da faɗin ma'ana. To duk suna mai faɗin ma'ana wanda zai iya duk sunan Allah zai shiga ciki, har wanda ake cewa bi kulli ismin huwa lakum. Dama sunayen Allah ba su da iyaka, mu san iyakarsu ba. Wayannan guda 99 Allah su ya sanar da mu, amma akwai wasu wanda ba wanda ya san su sai shi. To amma shi sunan Allah al'azam ya ƙunshi hadda wanda baka sanin ba. As-samad yana da ma'ana biyu. Ma'ana ta farko shine wanda ake nufi dan neman buƙata. As-samad kenan, wanda duk wanda yake buƙata gurin shi yake fuskanta. Alladhi yuqsadu li talabi al-hawa'ij, wanda ake fuskanta dan neman biyan buƙata shine as-samadu. Wannan ma'ana ta farko kenan. Ma'ana ta biyu an rawaito daga Ibn Abbas yana cewa shine as-sayyidu alladhi kamula fi su'udadihi, wal alimu alladhi kamula fi ilmihi, wal ghaniyyu alladhi kamula fi ghinahu, wa huwa alladhi kamula fi jami'i sifatil kamal. In ce samad shine sayyid, shugaban da ya samu cika da kamala a shugabancinsa, mai ilimin da ilimin shi ya cika, mai ƙarfin da ƙarfin shi ya cika. Mana as-samad shine mai cika, komai nashi ya cika. To zaka iya cewa duk wani sunan Allah yana da alaka da mene? Da as-samad. In ka ce as-samad alladhi lahu al-ilmu al-kamil, mai cikakken ilimi shine as-samad. Wa lahu al-quwwatu al-kamila, yana da ƙarfi cikakke. Wa lahu al-mulku al-kamil, yana da mulki cikakke. Wa lahu al-izzatu al-kamila, yana da izza cikakka. Wa lahu ar-rahmatu al-kamila, yana da rahma cikakka. Wa lahu al-mulku al-kamil, yana da mulki cikakke. Wa lahu al-hayatu al-kamila, yana da rayuwa cikakka. Komai nashi kamil ne. To shine amana as-samad. To kaga in ka ce as-samad akwai sunan da bai shiga ba, to yasa ya zama al-ismullahi al-a'zam, mana mafi girma, saboda duk sunan Allah da wanda ka sani da wanda ka sani ba ya cika. Wa huwa ilahu as-sayyidu as-samad alladhi samadat ilayhi al-khalqu bil id'ani al-kamil al-awsafi min kulli al-wujuhi kamaluhu ma fihi min nuqsani. Na ce as-samad shine al-kamil al-awsaf, wanda yake da kammalallin siffofi ta kowace fuska, bai da tawaya. Duk wata siffa tashi to cikakkiya ce, shine mana as-samad. Kaga suna ne mai girma saboda ya ƙunshi duk sunayen Allah. To shi sai ya zama cikin ismullahi al-azam. To in ka dawo kuma na biyu, al-hayyul qayyum. Ma'ana al-hayyu shine mai cikakkiyar rayuwa, shine ma'ana. Shi yasa bambancin rayuwar dan adam da wanda ba dan adam ba, hayyi ne, yana da rayuwa ko, amma rayuwar dan adam tawayya ce, nakasasshiyar rayuwa ce. Shi kuma Allah rayuwar shi cikakkiyar rayuwa ce. To ita kuma rayuwa kafin ta cika, to sai an samu cikar siffofi. Yani alhayatul kamila tahtaju ila ilmin kamil. Rayuwa cikakkiya tana buƙatar ilimi mene? Cikakke. In babu ilimi ba cika ko? Rayuwa cikakka tana buƙatar alquwwatul kamila, ƙarfi cikakken ƙarfi da ba wani abu da za a ce yafi ƙarfinsa. Wal qudratul kamila, sai an samu iko cikakken iko sannan za a samu rayuwa mene? Cikakka. Wal izzatul kamila war rahmatul kamila, ko ba ka ba ne? Wa ginal kamil was sam'ul kamil wal basarul kamil. Kowane abu sai ya samu kamala sannan za a ce rayuwa ta mene? Ta samu kamala. Yanzu mun ka kalli rayuwar dan adam, za ka komai namu bai cika ba, shi yasa mu ma ba mu cika ba. Ilimin mu ya cika? Bai cika ba. Ƙarfin mu bai cika ba. Tausayin mu bai cika ba. Wadatar mu bata cika ba. Komai namu akwai tawaya. Shi yasa komai namu mu din ma muke da tawaya. Yasa in kana mu'amala da dan adam kace kana so ya ma aikin da babu tawaya, to ka dora mai abin da ba zai iya ba. Komai nashi bai cika ba, sai ma kuma cikakken abu. Inda ya cika shi ma sai ya cikakke ko? To komai kada ko na mutum zaka samu akwai tasgaro, akwai tawaya, akwai gibi. Amma komai na Allah babu gibi, babu tasgaro, babu tawaya. Shine alkamil fi kulli kamal. Duk abin da kamala ne to Allah yana kamala fil kamal. To shine mana alhayyu. Mana alhayyu mai cikakkiyar rayuwa.
Rayuwa kuma ba ta cika sai an samu cika, komai ya cika. Al-qayyum yana da ma'ana biyu: qama bi nafsihi wa qama ala ghairi. Qama bi nafsihi yana tsaye da kansa, ma'ana bai buƙatar komai a gurin kowa. Shine ma'ana qama bi nafsihi, yani zatin sa bai buƙatar komai, ghaniyun 'anil alamin. Duk wanda ba shi ba to Allah bai buƙatar wani abu gurin sa, bai buƙatar sama, bai buƙatar al'arshi. Hatta al'arshi da aka ce Allah yana kan al'arshi, ba wai kai ba ne irin a ce kana kan kujera. Allah shi ya halicci al'arshin, shi yake riƙe da al'arshin, shi yake riƙe da mala'ikun da suke riƙe da al'arshin. So bai buƙatar komai, shi yake riƙe da sama, shi yake riƙe da ƙasa, shi ne kawai ba wanda yake riƙe da shi. Amma kai shi yake riƙe da kai, da ya sake ka sai ka mutu kafin saƙon ɗaya. Saman nan da ya sake ta sai ta ruguje. Wa huwa alladhi yumsiku as-samaa wal arda an tazula. Ba dan yana riƙe da sama ba da sai sun ruguje, komai zai lalace cikin kyaftawar idon Allah ya bashi. Shine manan alqayyum na biyu, shi ya tsayu da kansa sannan kuma yana tsaye akan kowa. Kowa yana buƙatar komai a gurinsa, shi kuma bai buƙatar komai a gurin kowa, subhanahu wata'ala. So in ka ɗauki wayannan sifofin guda biyu, alhayyu da alqayyum, to zaka ga duk wani suna da yake maganar aikin Allah ya shiga cikin alqayyum. Duk wani suna da yake maganar kamala ta Allah ya shiga cikin mene? Alhayyu. To yasa ga kullun suka zo tare, alhayyul qayyum, Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum, wa anatul wujuh lil hayyil qayyum. Kullun hada suke, saboda kamar sun raba sunayen Allah biyu ne. Alhayyu ya ƙunshi dukkan sifatil azat, sifa zatiya, duk sifa da take koma zuwa ga zatin Allah take nuna kamalarsa, to alhayyu ya kunshe ta. Alqayyum kuma ya ƙunshi dukkan sifa ta aiki, duk sifa take nuna cewa Allah yana kaza, yana kaza, yana kaza, to alqayyum ya ƙunshi su. To in ka hada su, to duk duniya da lahira da wanda ka sani da wanda ka sani ba, sunan Allah da sifofin Allah sun shiga cikin mene? Alhayyu alqayyum. A dunkule sun shiga, sai dai an raba ne baka san sauran ba ko? To yasa shi ma ya zama a ismullahi al-azam. So wannan faɗin ma'anar shine yasa manzon Allah ya ayyana wayannan sunaye guda biyu, as-samad da kuma al-hayyul qayyum. Yace su dukkan su ismullahi al-azam ne, wanda manzon Allah ce tabbas in an roki Allah da su yana amsawa, yana bayarwa. Yawwa, ni dai a rayuwata ban taɓa roƙon Allah da wannan ban Allah bai amsa ba. Ba wai amsa ta lahira ba ko wanda zaka ce Allah ya amsa ma a lahira zai bi, a kuru-kuru zaka ga abin. Duka amsa ne ko mu yi bayani. Akwai Allah ya amsa amma a lahira zai baka, wannan ma amsa ne ko? So akwai kuma sunayen da su ƙarfinsu ya kai ko da zai baka na lahira ma abin da ka roƙa zaka gan shi. Allah samu dace. So abin da ke so buƙata kawai yaƙini, yaƙini cewa lallai ga wani suna nan in an kira Allah da shi yana amsa. Na'am, bari mu gama. An gane ko? Saboda haka malam ya kawo mana hadisai guda biyu, saura guda uku za mu tsaya a kan shi insha Allah. Allah kai mu rana ta yau sai mu tashi a kansa. Na bismillah.
A daure a sanya alama daidai, a taimaka a sa alama daidai.
A rubuta? To ai gashi na a littafin. In ka samu takarda kula da na ita yau ne sai ka rubuta, ko ka zo nuna ma gurin sai ka rubuta. Ko ba ka ba? Ko kuma zan rubuta ma insha Allah. Kuma galibin abubuwan da ake bayarwa din ba ingantattun ba ne, wani shiririta ne kawai za a ce an baka insha Allah. Ita shi ke ba matsala insha Allah. To Allah samu dace. To bismillah. Wannan ne ko?